Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu na IBM Tech TV, inda yake kawo muku abubuwa na technology. A yau za mu kawo muku wani sabon application wanda ake editing da shi a Android. Ku biyo mu domin ku ga yadda za mu yi. Yanzu in kana da shi ba sai ka downloading ba, amma in baka da shi kawai za ka je Play Store ne. Idan ka je Play Store, yanzu yana buɗewa a wayanka na Android, sai ka danna wurin alaman searching. Ga ya kawo mu wurin searching, sai ka rubuta KINEMATER, sai ka danna alaman searching. Yanzu zai yi searching ya nuna maka wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani, yanzu ya kawo mu ga application ɗin. A nan ne za ka iya downloading ɗin wannan application na KineMaster domin ka edit, za ka ringa editing a wayanka na Android. To yanzu bari mu yi downloading ɗin shi kamar yadda kuke gani. Ga nan yanzu ya fara downloading. Idan ya gama downloading, sannan za mu fara nuna muku yadda ake aiki da shi, da yadda za ka yi editing, yadda za ka yi exporting, yadda za ka yi importing, da kuma yanzu kamar yadda kuke gani ya fara downloading. Idan ya gama za mu buɗe shi ku ga yadda ake amfani da application ɗin KineMaster. Da Allah idan kai mana subscribing, ka danna mana a like. Idan kuma baka yi mana subscribing ba, to da Allah ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura. Kamar yadda kuke gani yanzu ga nan yana yin downloading. Idan ya gama za mu fara aiki da shi. Shi wannan application da kuke gani yana da sauƙi wurin editing ɗin bidiyo, yana da sauƙi sosai. Idan muka je za mu nuna muku yadda za ku fara editing ɗin. Kai ko baka iya editing ɗin nan ba, idan ka kalla wannan bidiyon a yau yau za ka fara editing bidiyo. Kuma shi editing ɗin bidiyo yana kawo kuɗi sosai shi ma, kamar yadda kuke gani. Idan ka iya editing na bidiyo, wani kamfani ma za su iya ɗaukan ka, wanda suke da gidan TV ma za su iya ɗaukan ka kana musu editing na bidiyo nasu wanda suke buƙata. Shi wannan application da kuke gani na KineMaster ya haɗa abubuwa da yawa. Za ka iya rubutu, za ka iya duk abin da kake so da wannan application na KineMaster. Yanzu idan ya gama downloading zan nuna muku yadda za ku fara amfani da shi. Kuma wannan application da kuke gani yana da watermark. Idan kana so za ka iya cire watermark ɗin, in kuma kana so za ka iya barin watermark ɗin. Amma shi ma cire shi watermark ɗinsu yana requiring ɗin wani money ne da za ka biya domin su cire ma shi. Yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu yana 65, 66. Idan ya gama downloading ɗin, a yau ne za mu fara nuna muku yadda za ku yi editing ɗin bidiyo a cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Kamar yadda kuke gani, ga nan ya kusan gamawa. Da ya gama za mu fara aiki da shi ba tare da ɓata lokaci ba.
Da Allah kada ku manta da subscribing da liking da sharing domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura. Yanzu ga nan ya kusan gamawa. Da ya gama za mu buɗe shi ku ga yadda za mu fara editing da wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga nan ya kusan gamawa. Da ya gama za mu buɗe shi mu nuna muku yadda yake cikin shi da overview nashi. Kowa zai so ya ga yadda za mu fara editing da wannan application. Saboda mutane da yawa suna cewa su ba su san yadda za su yi download ɗin wannan application ɗin. To yau gashi nan kun gani, ba wani application bane da zaka je sai kana yin searching a internet. Kawai yanzu ga nan yana installing, da ya gama zai sa open. To da ya sa open, mu kuma za mu buɗe shi ku ga yadda za mu yi aiki da shi. Yanzu yana installing ne. Da ya yi installing ya gama, za mu buɗe shi ku ga yadda za mu yi aiki da shi. Kamar yadda kuke gani, har yanzu yana installing ne. Da ya gama installing za mu buɗe.
Bidiyon mu na gaba za mu
Kamar yadda kuke gani, yanzu da ya gama installing, zai nuna mana inda za mu buɗe. Abin ya ɗauki lokaci kamar yadda kuke gani, yanzu ya gama downloading. Yanzu bari mu je, zai sa mana shi a cikin Android, zai nuna mana shi a cikin. Ok, har yanzu bai gama downloading ba.
Wifi ɗin a kunne yake?
Har yanzu dai yana downloading. Wayannan video editor ne da kuke gani, ga su nan suna da yawa. Video editor suna da yawa. Yanzu yana yin installing, da ya gama installing za mu buɗe shi. Kun ga a nan ƙasa ya sa "Verified by Play Protect". Ko datan ya ƙare ne? Datan ya ƙare ne?
Ko giga ne.
Yauwa, kun ga overview na application ɗin. Nan duk misalai ne da suke bayarwa kamar yadda za ka yi. Yayin nan za ka iya rate ɗin this app, ga comment akan this application. Za ka iya tuntuɓan wanda ya ƙirƙiri wannan application kamar yadda kuke gani. Yanzu kun ga ya gama downloading, yanzu ya nuna mana open. To in muka danna open, yanzu zai kawo mu cikin application ɗinmu na KineMaster. Yanzu ya sa mana information: "Welcome to KineMaster. You agree to our terms of service and privacy policy when you start using KineMaster." Sai ka danna OK. Yanzu yayi nan yana searching, da ya gama searching zai buɗewa mana wannan application da kuke gani na KineMaster. Ga nan ya kawo mu cikin wani application na KineMaster. Yanzu yana searching, da ya gama searching, ga nan ya sa mana home a nan ƙasa, nan means create. To kamar yadda kuke gani ya ce "Check your internet connection". To sai mu je nan, shi ma zai ce mana haka. To ga inda za mu je nan mu fara aikin. Ga nan ya sa "Create new project". To kamar yadda kuke gani, mun yi downloading ɗin application ɗinmu na KineMaster. A bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda za ka yi fara editing ɗin bidiyon ka. Idan baka danna mana alamar subscribe ba, da Allah kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.